Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau ma dai muna so mu ga yadda ake canza fractions zuwa decimal, amma na yau mixed fractions ne muke so a canza zuwa decimal. Last class mun canza proper fractions ne, yau kuma muna so mu canza mixed fractions. So bari mu ɗauki question na farko, aka ce 3 whole number 4 all over 10. Ta yaya za mu canza wannan? Yanzu abin da za ka yi shine 3 whole number ka na gefe, babu ruwanka. Ka zo ka canza wannan 4 all over 10 ɗin. Ka zo ka canza wannan 4 all over 10 ɗin zuwa decimal number. Ya za a yi? Ya muke canzawa? Kaga nan wajen 4 ɗinka na ciki, 10 ɗinka na waje a long division da muka saba yi. Yanzu 4 divided by 10, ka kasa 4 gida 10, kaga ba zai yiwu ba. Sai muka ce me? Za ka ƙara 0, nan sai ya zama 0 point. Yawwa. So yanzu nan wajen 40 divided by 10, ka kasa 40 gida 10, zai kasu sau nawa? Zai kasu sau 4. In ya kasu sau 4, sai muka ce ana me? Sai kai multiplying back 4 times 10, kaga kana da 40, ta yadda idan kai subtracting zai baka 0. So in ya baka wannan 0, kaga mun gama. Yanzu finally answer ka shine 0.4. Wannan shine answer na wannan 4 all over 10 ɗin kenan. Yanzu me za mu yi kenan? 3 plus, yanzu wannan ne muka canza ya zama 0.4. So kaga answer mu ya kama nawa? 3.4. Ka haɗa su kenan, shikenan ka canza shi. Wannan kar ka je ka kana wahalar da kanka, ka bar shi kawai a gefe, ka je ka canza wannan asalin a proper fraction ɗinka. In ka je ka canjo shi, sai ka zo ka haɗa da wannan. So haka ake yin sa. Haka shi ma wannan question na biyun, 2 whole number a 4 all over 100. Kaga yanzu za mu je mu canza wannan 4 all over 100 ɗin. Ta yaya? Yanzu ka sa 4 ɗinka a nan, ka sa 100 ɗinka a waje. Kaga 4 na ciki, tunda ba zai dividing ba sai mu ƙara 0, nan ya zama 0 point. Still 40 ba zai iya, 100 ba zai iya dividing 40 ba, sai mu sake ƙara 0 a nan wajen. A nan wajen, sorry. In mu ƙara 0 a nan, shi ma nan wajen za a ƙara mishi 0, ya zama 0.0 kenan. So yanzu nan 400 mu kasa shi gida 100 zai ba mu nawa ne? Wato 400 divided by 100, muna da nawa? 4. Hudu zai kasu, 400 ka kasa shi gida 100 zai kasu ne sau huɗu. So yanzu nan wajen kana da 4, ta yadda idan kai multiplying back 4 times 100 kana da 400. Kaga idan kai subtracting kana da 0. So final answer ka shine me? 0.04. Sai mu ɗauko shi mu zo mu sa a nan wajen. Yanzu kaga 2 ɗinmu na nan plus 0.04, me zai baka kenan? 2.04. Shikenan, wannan shine final answer ka kenan. So zan bar muku wannan na ukun da na hudun, ku gwada ku ajiye mana answer ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.